أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke kallona da kuma saurarena a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 8 ne ga watan Rabi'in al'awwal ko 9, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 26 ko 25, na ce tara, takwas ne ashe, 8 ga watan Rabi'un al'awwal, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, yayin da ya daidai da a 25 ga watan 10 shekara 2011, 12 kai, inda nakan wa mutane barka da wayewar gari. Kwana biyu ba a gana turo saƙo ba, mutane su yi haƙuri. Wannan ya faru ne sakamakon yadda aka san al'amura na addini da rigingimu suna da yawa a kanmu ƙwarar gasken gaske. Ga rigingimu na ƙasan nan sun taso, wanda kuma cikin ikon Allah da laɗifinsa da taimakonsa ya shiga cikin wasu al'amuran namu, abinda aka so a yi, Allah subhanahu wa ta'ala na ya matsa ƙasar bai ba da ikon an yi ba. Akwai al'amura kamar haka da nake so in aika saƙo da sassafen nan a kansu. Al'amari na farko da yake ta yawo, wanda shine mafi muhimmanci a gurin kowane musulmi a duniya, idan ka cire al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala, babu al'amarin da ya kamata a ci ya damu musulmi kaman al'amarin babban mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan abin da zai shafe ka na musiba a rayuwarka kana musulmi, idan bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to wannan musibar banza ce. Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratu Takasur, ya ce mana alhakumu at-takasur, alfahari da dangi da gurace-guracen sai kun tara duniya ya shagaltar da mafi yawancinku, ya sa ba kuma samu lokacin da za ku bauta ma Allah ba. Ana nan, ana nan, Allah ta'ala ya ce hatta zurtumul maqabir. Ana nan kawai kwatsam mutum zai ga ya waye gari gashi zai kawo wa makabarta ziyara. Me ma'anan hatta zurtumul maqabir, har sai kun kai ma makabarta ziyara? Yayin da ka je kai wa mutum ziyara wani gari, ko wata nawa za ka, in dai zaman da ka je yi ba na dindindin ba ne, zama ne wanda yake yana da lokaci da in ka gama abin da kake za ka bar inda mutum yake, to wannan ana ce masa wato zurtum, ma'ana ziyara ka je ka kai, tun da wannan wajen zaman naka ba wajen zama ba ne na dindindin. Da haka sai Allah yake cewa kalla saufa ta'lamuna, da sannu za ku sani, daga lokacin da mutum ya ga mala'ikan mutuwa, ya ga yadda rai zai fita, har zuwa abin da zai biyo bayan mutuwa da kuma shiga kabari. Duk wannan ya ƙunshi kalla saufa ta'lamuna. Thumma, sannan Allah ya ce kalla saufa ta'lamuna, sannan da sannu za ku ƙara sani, lokacin da mutum zai tashi daga kabari ya je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsaya don ya fuskanci abin da na aiki da sakamako mai kyau, in mai kyau ne zai gani, in ma abin da ya yi mara kyau ne zai gani. Sannan Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin Lallai za ku sani sani na haƙiƙa, saboda latarawunnal jahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ku ga wutar jahimu. Da haka thumma latarawunnaha ainal yaqini, sannan za ku ganta gani na ido. Kowanne daga cikin mu a nan, yayin da Allah ta'ala ya faɗa abu ya yadda cewa akwai wannan abu, to yana da ilmul yaqini. Lokacin da za ka ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, to ka samu ainul yaqini don ka ga abin. Shi yasa Allah ya ce latarawunnal jahim, wallahi za ku ga wutar jahimu kiri da muzu. Sannan idan aka ɗauki mutum aka saka shi a ciki, to yanzu ya samu haƙƙul yaƙini. Sun yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma latarawunnaha ainul yaqini, sannan Allah ta'ala ya ce thumma latus'alunna yawma idin anin na'imi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala duk wata ni'ima da iwa ɗan adam a wannan ranar, to sai ya masa tambaya a kanta. A ƙarƙashin thumma latus'alunna yawma idin anin na'im, malamai sun yi maganganu akan cewa ni'imar da Allah zai tambayi ɗan adam a kanta ya kai abubuwa kusan guda 10. Akwai wanda suka ce ni'imar da Allah zai tambaye ka shine annahu al'amnu was-siha, zaman lafiyar da ƙasarka kake ciki, da kuma wato aminci da kai kanka a gangar jikinka, Allah ya baka lafiya, abu ne da Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye ka a kansa. To sai ka duba ka gani. Sannan wannan an rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, wa taratan ya'ti mawqufan alaihi, wani lokaci yakan zama mawqufi zuwa ga Abdullahi dan Mas'udu, da shine Mujahid da al-Imam Sha'abi suka faɗa. Magana ta biyu shine annahu al-ma'ul baridu, ruwa mai sanyi da zaka ɗauka ɗan uwa ka sha. Wannan yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala sai ya maka tambaya a kanta. Wannan shine abin da aka rawaito daga al-Imam Abu Huraira. Magana ta uku cewa thumma latus'alunna yawma idin anin na'im, shine annahu al-khubzu al-burru wal ma'ul azbu, ka samu gurasa da nama da ruwa mai daɗi ka ci. Wannan ita ce maganar Abul Aliya. Magana ta huɗu wacce Jabir bin Abdullahi ya faɗa, ya ce annahu maladul ma'kul wal mashrub, duk wani abinci da ɗan adam zai ci ya zama yana da daɗi, to ya shiga cikin thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Magana ta biyar shine annahu sihhatul abdan wal asma wal absar, lafiya ta gangar jiki, Allah ya baka lafiya ta ji da ta gani. Duk mutumin da Allah bai jarrabe shi ya ɗauke ganinsa ba, wallahi bai san ni'imar da gani yake da shi ba. Wannan ita ce maganar Abdullahi ɗan Abbas da al-Imam al-Qatada ya. Sannan magana ta shida annahu al-gida'u wal isha. Da haka malamai sun yi maganganu ya kai guda 10. A cikin maganganun nan da malamai suka yi, akwai wanda suka ce kullu shay'in min ladati dunya, duk wani abu da yake da alaka da jin daɗin duniya. Al-Imam al-Qurzi yayi magana ya ce annahu in'amullahi 'alal khalqi bi irsali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi babu ni'ima mafi girma da Allah zai wa ɗan adam tambaya a kanta irin ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wata ni'ima da ka san Allah ya yi maka a duniya bayan kasancewar ka musulmi, mutum mai hankali, to ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana gaba da shi. Shi yasa Allah ya kalli sahabban da annabin ya taso cikin su ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya yi baiwa ga masu imani, ya musu alherin da ba za su iya biya ba. A yaushe? Yace id ba'asa fihim min anfusihim wa id ba'asa fihim min anfusihim, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a cikin su, ya turo da manzo a cikin su. Wannan ita ce ni'ima mafi girma, wanda kwanan nan da maganan zanga-zangan nan ya taso, lokacin da muka ja hankulan mutane, muka haɗa su da girman Allah, muka nuna musu girman addini, wanda suke ganin cewa sun waye suna da ilimi, yayin da ya zamanto ba su kalli abin ta fuskar addini ba, ai kun ga yadda yankunan su ya koma da kuma matsalar da suka ainihin wato shiga. Lallai mun fahimci cewa Wannan addinin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi daga wajen Allah ni'ima ne babba, kuma aiko annabin nan ni'ima ne. To an waye gari a ƙasar Faransa, shugabansu wanda ake ce masa ko Macron ne. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu maba'asin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo cikakkiyar nasabar Annabi cewa huwa Muhammad bin Abdullahi bin Abdulmuttalib bin Hashim bin Abdumanaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Lu'ay bin Galib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hassan bin Sabit, Allah ya ƙara yadda da shi, yana cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini. Wa ahsanu minka, mafi kyau a wajenka, mafi kyau irinka, lam tara qattu aini, idona bata taba ganin shi ba. Wannan fa mutumin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ke ba da wannan shaidar, yana cewa ahsanu minka, mafi kyanka a duniya, wanda ya ga annabin ya ce lamtara qattu aini, idona ba ta taɓa ganin shi ba. Wa ajmalu minka, mafi jamala, wanda ya haɗa kamala ta waje da ciki, lam talidin nisa'u, mata ba su taɓa haihuwarsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce khuliqta mubarra'an, an halicci ka an kuɓutar da kai, min kulli aibin, daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kaman an halicce ka yanda kake so ne. Yanzu ka kaddara yanzu a ce yanzu za a halicce ka, ka faɗi yadda kake so a halicce ka, ya za ka faɗi irin surar da za a yi maka? To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda ka san sai da ya faɗa wa Allah ga yadda yake so su kunna, sandan Allah ya halicce shi akan haka, sallallahu alaihi wa sallam. To yau an waye gari arnan duniya babu abin da suke so sai su ga sun ci mutuncin Annabi. Aina suraya min aina sara min suraya, ina tsakanin wata da turbaya? Ai ba haɗi. Wannan shine mutumin da ya fara da'awa shi shi kadai, wasu suka tashi suna so sai sun zubar da mutuncinsa, kuma za ku ga kullum Allah ƙara faɗin adadin mabiyansa yake yi. Ku kalli abin da ya faru kwanan nan a ƙasar abin da ya shafi Algeria. Wannan wace ce wannan sufi ɗin nan da ta je ta zauna a ƙasar wannan ƙasar, ta ɗauki tsawon lokaci, ta dawo, suna tunani daga nan kawai ta karɓi addinin Musulunci. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A matsalar da ta faru, wani yaro ne, kuma wannan yaron asalinsa ɗan ƙasar Shishan ne, ma'ana yankin da ya fito ba ma yanki ba ne na Larabawa. A aji wani malami daga cikin malamai ya shigo da hoto da zane na rashin mutunci da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yaron kwata-kwata shekararsa 13 a duniya. Lokacin da wannan malamin ya miƙe yana zane na ɓatanci a aji da kuma zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan yaron ya ɗauki wuƙa ya kashe wannan malamin. A doka, tun da yaron bai balaga ba ta duniya, lokacin da yaron ya fita daga cikin makaranta da gudu, security suka bi shi, ba su yi ƙoƙari sun kama yaron hannu da hannu ba, suka sa bindiga suka harbe wannan yaron. Bayan sun harbe shi, shi wannan Macron ɗin daga nan ya ba da umarni cewa a yi zane a bubbuga a jaridu, tunda wannan ita ce matsalar, ya zamanto abin rabawa a kan hanya, a makarantu, a ko'ina na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da ya sa masu kallo za su gana sa saƙo zuwa ga Amirul Fasidina Abdul, da suka sa mai suna Amirul Wa'izina, to ku canza yanzu sunansa Amirul Fasidina, shugaban maɓannata na ƙasa ga baki ɗaya.
Ya zo ya ɗauko hadisan Bukhari da Muslim da ragowar malaman hadisi, kullum yana cewa wai dalilin da ya sa Turawa suke wa addinin Musulunci haka, wai wasu hadisan da suka gani a Bukhari. Ta yi wancan malamin da yawa Annabi ɓatanci ya zazzana hotonsa a aji, bai ma da labarin Bukhari, kawai ƙiyayyarsa ga Annabi ne. Kuma da yana zanen a aji, ai bai faɗa wa ɗalibai ba cewa madogararsa Bukhari da Muslim ne ga wani abu wanda yake da tuhumar Musulunci. A'a, ƙinsa ga Annabi ne kaɗai da kuma addinin da Annabi ya zo da shi ya sa shi ɗaukar wannan matakin. Shi shugaban ƙasar Faransa yanzu da ya sa shi ya ce amma ya haka a bubbuga a yaɗa ko ina, ya faɗa maka yanzu ya ce shubaharsa yanzu ya ga wani abu a Bukhari da Muslim ne da ta sa shi yin haka, ko a'a tsabar ƙinsa ga addinin Musulunci ne ya sa shi haka. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a Suratul Tauba, wanda a Suratul Tauban nan yana cikin abin da Allah dama ya faɗa mana, ya ce mana la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Wa'annan mutanen ba za su kiyaye wa masu imani ba duk wata alaƙa ko wata dangantaka, wa ula'ika humul mu'tadun. Idan kana neman 'yan ta'adda lamba ta farko, babu ɗan ta'adda terrorism a duniya irin wanda zai tashi yana ƙoƙarin ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid dini wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce amma wa innaka su aymanahum, idan suka warware rantsuwarsu ko suka warware alƙawarinsu min ba'da ahadihim, bayan kun kulla da su, wa ta'anu fi dinikum, kuma suka soki addininku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce faqatilu, ku yaƙi a immatal kufri, shugabannin kafirci, in ji Allah. Innahum la aymana lahum, saboda dama ba su da cika alƙawari, la'allahum yantahuna, ba mamaki za su hannu, za su daina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala tuqatiluna qauman, ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanahum ba, suka warware alƙawarin da ke tsakanin ku da su, wa hammu bi ikhrajir rasuli, suka yi himma sai sun fitar da manzon Allah. Allah sai ya ce wa hum, su wa'annan kafiran su ne wa'anda bada'ukum awwala marra, su suka fara tsokanar kutun farko. To gashi Allah yana faɗa ya ce wa hum bada'ukum awwala marra. Duk lokacin da kaga an samu rikici, Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa dama zaka ga su suke farawa. Sai ya ce a takshawnahum fallahu ahaqqu an takshahu in kuntum mu'minin. Sannan Allah ya ci gaba da cewa qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yadhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Da haka akwai bambanci tsakanin alƙitalu da alƙatlu. Allah bai ce ku kashe su ba, sai ce ku yaƙe su. To yanzu matakin da ƙasar Kuwait ta ɗauka, na ga sun ɗauki mataki na ƙarar har mataki ɗaiɗai har wajen guda 10 wanda ya dace. Kai hatta magani ne yanzu a kemis wanda ke cikin asibitoci ko kemis wanda ma ke cikin shago ana siyarwa, an riga an ci a fitar da shi inda yana da alaƙa daga ƙasar Faransa. Wannan yana daga ciki. Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa a cikin Ishiriniya, ya ce ala ko lahu fi iktida'il khalqi bil haqqi manza'un walillahi inda al'amr yahzubu mafza'u. Sai ya ce wa fi kulli khatbin da'uhu yatawaqqa'u ko yatawaqqa'u bayanun wa bayanun lahu fi an-naf'i wad-durr mawqi'u alaihi. Sai ya ce akan manzon Allah ne tuhallu salmu aw tuqadu al-harb. Idan an taɓa mutuncin Annabi ne yanzu yanzu nan, idan akwai wani alkawari na zaman lafiya tsakanin mu da mutum yanzu sai mu warware shi. Idan akwai alkawari na babu yaƙi yanzu nan sai a ƙulla rikici saboda an taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wallahi thumma wallahi thumma wallahi, a duk duniya ni ban ga wani abu lamba ta ɗaya ba da ya kamata ya zama ajandar musulmi Wajen ya bashi kariya kamar mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wanda suke taɓa mutuncin annabi, Allah ya faɗa a ayoyi guda uku a Ƙur'ani. Aya ta farko a suratul Tauba ita ce ta 61. Allah ya yi magana kan munafikai, ya ce wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin su zaka samu akwai wanda suke cutar da annabi, wa yaquluna huwa udhun, suna cewa annabi kunne ne. Saboda in ka zo da magana, annabi zai tsaya ya saurare ka kuma ya yi maka kyakkyawan zato. Allah sai ce qul udhunu khairin lakum, ka ce shi annabi kunne ne amma fa na alheri. Da haka yu'minu billahi, annabi yayi imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina. Wannan tasa in mai imani ya zo ya faɗa wa annabi magana sai ya gasgata shi. Sannan wa rahmatul lil ladina amanu minkum, Allah ya ce rahama ne wanda suka yi imani a cikin ku. Sai ya ce walladina yu'dhuna rasulallahi, wanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lahum azabun alim, Allah ya musu alƙawarin azaba mai raɗaɗi. Sannan Allah ya ƙara faɗa a suratul Ahzab, ya ce innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da Allah da manzon Allah, sai ya ce la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah, Allah ka tsine musu duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tattalin azaba ta wulakanci. Da haka duk ƙasar da take ba da dama a taɓa mutuncin annabi kai tsaye ko ba kai tsaye ba, direct ko indirect, mubasharatan aw ghairu mubashir, muna roƙon Allah, Allah ya tsine mu wannan ƙasan albarka. Kuma muna roƙon Allah duk wanda zai jagoranci haka, kafin ya bar duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wani abu na ainihin wato aya a kansa. Da haka al'ummar musulmi a Najeriya, kada mu shagaltu da maganan abin da ya shafi wannan zanga-zanga da aka yi ta yi a Najeriya. A'a, wannan ko shakka babu musiba ce ta taso wa ƙasarmu, amma ga wata musiba wacce kuma tafi wannan, shine abin da yake da alaƙa da taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine abin da ke faruwa. Da haka mu ma a nan Najeriya da duk inda musulmi yake a ƙasar Hausa, akwai gudunmawar da zai iya bayarwa. Ko kalma ɗaya ne ka rubuta a shafinka na Facebook a matsayin ga gudunmawar da za ka bayar, an taɓa mutuncin annabinka, an yi maka, an taɓa abin da ka fi ganin girmansa lamba ta ɗaya. Wannan shine saƙon da muke so mu ba al'ummar musulmi da safen nan, don na fahimci in ka kalli abin da ke faruwa a social media, za ka fahimci da yawa ba su fahimci ko ba su ma san me ke faruwa ba. Sana abu na gaba, ƙasar Kuwait ta ɗauki matakin da ya dace kamar yadda na faɗa. Abin da nake so in rufe a kansa, ba na so karatun yi tsawo ya wuce minti 30. Na farko, muna godiya ga matasa da suke arewacin Najeriya, irin ainihin wato gudunmawar da suka bayar wajen lokacin da muka yi kira wannan zanga-zanga da aka shirya ta, muka ce to wannan matsalar akwai wani abu a ƙarƙashinsa, mutane su yi hankali. Na ji jawaban wasu mutane da dama da rubuce-rubucen wasu da nan da dama, kuma munafuncin wasu ya fito. Amma ina jira ne yanzu tukunna, akwai lokacin da zai kai za mu zo za mu yi magana in Allah ya yarda, kuma za mu yi ma kowa adalci. Duk wanda ya tabbata ya yi abin kirki mu faɗa, wanda ya yi na tsiya shi ma za mu zo za mu faɗa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, kiran da muka yi al'ummanmu ta amsa, matasanmu, muna muku godiya, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya saka da muku da alheri duk inda abu ya taso. Kuma ina kyautata zato ga al'ummarmu cewa idan mutane suna da kyakkyawan zato ga malamansu na addini, zaka ga in sun faɗi magana mutane suna saurara su. Wani lokaci in aka samu matsala, su kansu masu jagorantar addini sai zamanto al'umma ba ta da aminci a kansu. To wani lokaci shi ke sa ka ga in sun faɗi magana, maganan sai ya zamanto tana da wahalar karɓa. Da haka wannan abin da muka faɗawa mutane na an karar da su ga fitinar da ta taso tun kafin a shiga halin da aka shiga da kwana 7, wanda suke bibiyar shafuffukanmu Sun san maganar da muka yi akan wannan matsala ɗin. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, ita ce abin da ya dinga faruwa a jiya a jihar Kaduna da wasu jihohi. Kowa ya san cewa an je an shiga wasu gurare, an samu suto, an ɓaɓɓalle, an ɗiba abinci, mutane sun yi gaba. To, ba ma goyon bayan abin da ya faru, amma akwai wata matsala. Yanzu tsakani da Allah jama'a, ni na sha faɗa na ce ina unguwar talakawa ne gaba da baya. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da itse da sama babu ginshiƙi. Babu ranar duniyar da idan gari ya waye ba na samun adadi na mutane waɗanda ba su da yadda za su yi, ba su da abincin da za su ci, sai mutum ya zo ya same ni. Babu abin da yake da tashin hankali irin a ce maka mace ta zo tana da yara ƙanana, ta taso maka su a gaba ta zo, kuma da gaske ne ba ƙarya ba ne, ba yadda za a yi, shine ya fi tashin hankali. Da haka mu a arewacin Najeriya mu gode ma Allah da Allah ya taƙaita mana musifar, maimakon a ce inda yanzu abin da aka buƙaci matasan nan na su shiga zanga-zangan nan a yamutsa ƙasar, da ba dan da muka yi kira suka amsa ba, sai ya zamanto Allah ya taƙaita mana musifar, an koma zuwa ga abin da ya shafi in a sai dai inda aka je aka tara abinci mutane su je su ɗiba. Wanda suka je suka faffasa shagunan mutane, kaga ba su kyauta ba. Wanda suka je suka ɗiba abin da ba shi da alaƙa da abinci, duk ba su kyauta ba. Amma inda aka je aka tara abinci ana cikin wannan yanayin da aka fito, an saka mutane a gida an kulle su. Sai a jiya nake bincike, wani mai harkar kwali yake faɗa, kwalin Indomie empty kafin wannan lokacin ₦20 ne, amma sai ga shi daga baya ya kai ₦100 kwalin. A shekar wasu ne ke tara kwalin wancan abincin da aka kawo na COVID-19, tunda in an fito da shi da tambarin da aka kawo shi a kasuwa, a inda ake sayar da shi akwai matsala, sai a je a canza masa riga, sai a shigo da shi ta wata hanya, sai a zo a siyar da shi. Don haka wanda suke ganin cewa ba a kyauta ba, ka je eh ba a kyauta ba, amma da wanda aka ba shi kayan mutane ya raba. Yanzu ita wannan ministan wace ce, ko Sadiya ce ko wace ce, ni ba ma riƙe sunanta ba, lokacin da take ta magana ta ba da kayan abinci a ba mutane, mutane da yawa an ce ƙarya ne. Yanzu ni a jihar da nake da wasu guraren da na gani, in an ce min akwai irin wannan abincin a aji, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Yanzu buhun shinkafa 'yar gwamnati ya fi ₦30,000. Yanzu ba zai tayan muka da hankali ba ka kalli mutum ka ga da yaransa ya ji ya ɗauko kwalin Indomi yana gudu zai tafi gida ya je ya sanya za a yi, saboda gidan haka aka baro shi cikin bala'i. Saboda haka wannan shine yadda ya kamata shugabanninmu su fahimci. Duk wani wanda ya ce muku wai babu matsala a ƙasar nan, babu yunwa, ƙarya yake yi, akwai ta. Saboda haka dole ne, kamar yadda na sha faɗa, cewa abu biyu haƙƙi ne ga shugabannin su yi ƙoƙari su samar da shi. Na farko, a samar da aminci ga hanyoyin da mutane za su bi da gidajensu da suke zaune, ya zamanto suna cikin aminci. Sannan abu na biyu, hanyar da mutane za su nemi abincin da za su ci su rayu ta zamanto hanyar tana da sauƙi, ba ta da wahala. Da haka idan waɗannan matasan ba su kyauta ba, wannan alama ce ta tambaya. Dukiyar nan ta 'yan ƙasa ce, kayan nan da kuɗinsa aka siyo. Wanda aka ba shi kayan jama'a ya raba, sai ya je ya ajiye ya ƙi raba, da wanda shi kuma ya je ya ga kayansa ya kamata ya bi ta ƙofa ya ɗauka, sai ya ƙi bi ta ƙofa ya ɗauka, sai ya zagaya ta windo, sai ya haura ya je ya ɗauka. Wane ne ya fi rashin kyautawa a cikinsu? Wannan na bashi alama ce ta tambaya, mutane su ba da ainihin wato amsa a kansu. Amma lallai Muna kira zuwa ga hukumomi. Yanzu na yi noma bana, na ɗauki kuɗi na saka da yawa, ruwa ya ji ya cinye shinkafa. Kowa ya san ambaliyar ruwan da aka yi gurare da yawa, ruwa ya ji ya cinye shinkafa. Yanzu inda ba ni da yadda za a yi, ko kuɗin nan ka kaddara ba nawa ba ne, rancen su aka yi ko daga banki ko daga wani guri aka je aka yi noman nan, ya kake tunani? Saboda haka tsakani da Allah, wallahi tallahi ana cikin matsala a ƙasan nan. Yauwa, mu da muke zaune a society da talakawa suke, duk wanda ya san Tudun Wada ya san unguwa ce ta talakawa gaba da baya. Da haka wanda ake ba su kayan jama'a irin wannan, su je su ninke su ƙi rabawa, to ko da ɓanna ta faru a gari, wasu sun je sun wawushe kayan gwamnati, sun haɗa da na wasu mutane sun ɗibe. To farkon wanda suka buɗe wannan ƙofar ta fitina, wanda aka ba su kayan jama'a suka riƙe suka ƙi raba, su suka haifar da wannan ɓannan. Yanzu ku duba Maiduguri ku gani, Gwamna Zulum, an faɗa man da ya je garin Baga da sallan nan, sai da ya kwana 3 a garin. Duk wanda ya kamata a bashi haƙƙin shi bai bar garin ba sai da ya tabbatar haƙƙinsa ya bashi. Ai an ba kowa, ai an ba kowa, kowa ya samu, kowa ya samu, sannan ya fita ya bar garin. Wannan ba yana cikin nauyin da Allah ya ɗora wa shugabanninmu ba? Wannan shine da aka saƙona shine mu muna gode ma Allah ma da Allah ita ƙaita mana musifar da bata koma ta rikice ta zama ta addini ba. Sannan muna gode ma Allah da Allah ita ƙaita mana musifar ta yadda wayannan matasan da aka so amfani da su suka saurari kiran mu ba su shiga cikin wannan matsalar ba. Sannan duk wanda ba wannan matsalar ba kaɗai ya san akwai kayan jama'a a hannun shi, to ya ƙoƙari kayan jama'a ya isa hannunsu zuwa bisa ga ƙa'ida na inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bi inna Allah kana sami'an basira. Da haka kamar yadda na faɗa na ce ba na so ya tsawo. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita shine wanda suke bibiyan karatan wamba da shafuffukan namu sun san cewa akwai alƙawari da 'yan uwa suka ɗaukar wa kansu cewa za su dinga ba addini gudunmawa kusan kowane wata daga 25 da 6 da 7, gwargwadon adadin wata da ya ƙare za mu daina sanarwa. Kuma muna kira insha Allahu zuwa ga mutane alƙawarin da suka yi ma Allah su yi ƙoƙari su cika. Da haka kowane mutum, wannan lahirar kai za ka gina ta da kanka. Kakkabar duniya ka yi shekara 50 60 ba kai ma kanka komai ba, bayan ka koma zuwa ga Allah ka yi tunanin wai wani ne zai gina maka lahirar. Bilalaji ka yaudari kanka, ka ɓata ma kanka lokaci. Shi yasa ko ga da Allah ya tashi kira sai ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, sai ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta duba ta ga mai ta gabatarwa da kanta dan gobe. Kuma wannan ina kira ne zuwa ga waɗanda suka yadda abin da muke yi na addini su nake magana, wanda ba su yadda ba, ba ta su nake magana ba, wanda suke da kyakkyawan zato gare mu su nake magana. Da haka duk wanda ya yadda zai ba da gudunmawa ga ita wannan mu'assasa ɗin, tana da akawun nata 0027332918, da turanci 00 27 0027332918. A akawun ɗin kenan, sunansa As-Sahabatul Kiram, sunan bankin Stanbic IBTC. Idan ana buƙatar nambobin wayan da za a kira duk abin da ya shafi wannan da'awar da wannan tafin wajen ƙarin bayani, akwai 08023288069. Sannan akwai 080 wato 309 752 sai 92. Sannan akwai 080657186 sai 70. Sannan akwai 080378394 5 wato 0. Wanda suke ƙasashen waje kamar Nijar, akwai namban wayan Alhaji Hamisu Ibrahim da za a kira, wanda za a saka wato 6 A 9696 shine na farko, 96 97 30, sai 66. Wanda suke ainihin wato Kwatanama haka za su sa wato 2444, sai 93, sai 754. Wanda suke gane kai nake so in ce namban wayan Nasir, Alhaji Nasir Abdulrahman, wannan ita ce namban wayar da za su abin nan, wato 2443, sai 93, sai 754. Wanda suke nan Benin Kwatano, akwai namban wayan dan uwa Malam Muhammad Kabir, 97989206. Wanda suke Togo akwai 92727230. Sai wanda suke Kamaru akwai 6509769660. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda suke ba da dukiyarsu don addini, Allah ka sa mata albarka abin da ke hannunsu, Allah kuma ya tsare musu shi, sannan Allah ka yi musu babban arziki wajen bayan rayuwarsu ta ƙare su samu makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ga wani na cewa a sake faɗar lamban wayan Nijar. Lamban wayan Nijar ɗin wato 96 ne, 96, sai 97, sai 30, sai 66. Wannan ita ce namban wayan Nijar. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa Annabi daraja da matsayi a gurinsa, kuma duk wanda yake da gudunmawa ko misƙala zarra ce wajen taɓa mutuncin Annabi, Allah maɗaukakin sarki, kafi mu san annabinka da kishinsa. Muna roƙonka Allah ka ajiye ayaka a kansa kafin ya bar duniya don tsarkin sunayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.